Gidan Mahaifina, littafi na ɗaya na Fatima Hussein Ladan Mobil daga bakin Fadila M. Hussein. Ihsan sanye cikin fararen kayan wasan ƙwallo trainers, gajeren wando ne iya gwiwa tare da rigar singlet mai yankakken hannu. Ƙafar tana sanye da takalman ta suma trainers. Kanta babu kallabi sai wani farin ribbon da ta saka ta ɗaura gashin kan nata, ta saki jelarsa a saman gadon bayanta. Da sauri-sauri, gudu-gudu Ihsan take hawa saman matattakalan benen falon nasu, inda shi kuma yake saukowa saman benen shi ma da gudunsa. Bata ankara da shi ba kamar yadda shi ma bai ankara da ita ba, sai dai suka ji sun yi karo da juna. Takardun hannunsa suka watse a ƙasa. Ihsan ta saurin ja da baya tana kallon takardun da ke ƙasa tare da riƙe goshinta tana cije laɓɓanta. Aliyu ya ja ya tsaya tare da watsa mata harara, fuskan shi a murtuke ya soma faɗa. Hankalinki yana ina saboda hauka har zaki hayo kan step ba tare da kin san mai tahowa ba? Ihsan ta ɗan dube shi tamkar za ta ce kai me ya hana ka ka duba, sai dai babu dama, don haka a dolenta ta sassauta murya tare da durƙusa tana tsince masa takardun, bakinta na faɗar yi haƙuri, wallahi ban ganka ba ne, tai magana tare da miƙewa riƙe da takardun ta miƙa masa. Aliyu ya watsa mata harara ya karɓi takardunsa ya gaba tare da jan wata doguwar ƙwafa. Ihsan ta bi bayan shi da harara har ya ɓace, sannan ta taɓa baki ta juya ta yi gaba abinta, a zuciyarta tana faɗar fitinanne kawai. Ta ja tsaki. Ta gaba abinta zuciyarta babu daɗi. Kai tsaye sashin ta ta nufa, zuciyarta a cunkushe cike da ƙunci da damuwa ta nufi inda fridge yake. Inda fridge ɗin falon nata yake. Ta buɗe ta ciro gorar ruwan faro guda mai sanyi, ta murɗe murfin robar ta kafa kanta ta soma zazzagawa cikinta har sai da ta kusa rabi, sannan ta dire robar a saman fridge ɗin. Sannan ta saka dogon hannunta ta warware ribbon ɗin kanta, gashin kanta ya warware ya baje saman gadon bayanta. Sannan ta zama kayan jikinta ta wuce toilet don watso ruwa. Bari mu waiwaya mu ga wace ce Ihsan ɗin kafin ta fito daga wanka.
Marigayi Alhaji Ammani Safana tsohon mai arziki ne, dattijo mutumin kirki wanda ya yi shekara 90 a duniya kafin Allah ya mishi rasuwa. Alhaji Ammani yana da mata huɗu a duniya amma bai taɓa haihuwa ba sai da ya kai shekara 60 sannan Allah ya nufi amaryarshi da haihuwar ɗa namiji mai suna Muttaka. Sai dai kishi da tsubbace-tsubbace matan nashi su suka hana ta zama a gidan, a dole ba don ta so ba ta bar musu gidan ta tafi da ɗanta garin su Katsina. Haihuwar Muttaka da shekara guda sai ga ta tsakiya mai suna Mare, wai ita ma ta samu ciki, wanda jama'ar gari suka yi ta tsegumi wai cikin mai gari ne don suna zargin Mare tare take da shi. Alhaji Amani bai yarda ba saboda shi dai haihuwa yake so ido rufe, da haka ya karɓi Garba a matsayin ɗanshi. Daga nan babu macen da ta sake haihuwa a gidan har Allah ya yi wa Alhaji Amani rasuwa. Iyayen mahaifiyar Muttaka 'yan boko ne masu rufin asiri, don haka suka yi ta ɗawainiya da Muttaka tun daga karatun shi da duk wasu buƙatun shi. Su suka tsaya mishi ya haɗa digiri ɗin shi har masters, sannan aka samo mashi aiki da hukumar kula da sarrafa jiragen ƙasa da ke Amerika. Shekarar shi 5 da fara aiki ya auri matarsa Hajiya Sakina. Auren zumunci ne aka yi tsakanin su. Dan Sakina abokiyar wasan shi ce, wato ɗiyar ƙanin mahaifiyar shi wadda iyayenta suka rasu. Mahaifiyar Muttaka ita ta riƙe ta har ta girma. Sakina budurwa ce kyakkyawar gaske, tamkar ita tayi kanta don gayu da kwalliya, don kyau da kwalliya. Sai dai Sakina tana da yawan shekaru, ta aƙalla ta bawa 30 baya don PhD gare ta, wato digiri na uku, lecturer ce a jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa kafin auren su.
Aurenta da Alhaji Muttaka ta ajiye wani aikinta ta bi mijinta suka koma can ƙasar da zama gaba ɗaya. Hajiya Sakina wayayyar mace ce wadda boko da gogewa suka ratsa. ‘'Ya'yanta uku a duniya, Aliyu shine babba mai shekara 31, sai Salim mai bi masa mai shekara 24, sannan autarsu Ihsan mai shekara 19. Rayuwar gidan Alhaji Muttaka rayuwa ce irin ta 'yan boko, wayewa da kuma wayewar kai. Babu wadda ake takura mawa, kowa yana rayuwarsa yanda yake so. Aliyu ya digiri ɗin shi a babbar jami'ar Madina, wanda jami'ar tasu wane da wance ce. Daga nan ya dawo Amerika ƙasar yayi masters ɗin shi, bayan ya gama ne ya zaɓi ƙasar England ya tafi yayi PhD ɗin shi. Salim kuwa shi a ƙasar Amerika yayi digiri ɗin shi, wanda ya ƙarƙare ya koma ya haɗa masters ɗin shi, Wanda ya kammala a yanzu yana jiran sakamako ya juna ya ci gaba da karatunsa ko kuma ya nemi aiki. Tunda Aliyu ya gama karatun shi shekara guda kenan shi bai fara aiki ba, kasancewar mahaifin nashi ya ɗora akan harkokin kasuwancinsa na ƙasar wannan kasuwancin sa na nan ƙasar. Wannan yasa bai ma da lokacin yin wani aiki da gwamnati ƙasar, duk da kuwa har offer suka turo mishi, Alhaji Muttaka ya ce ya ɗan saurara tukunna. Aliyu shi ke kula da duk wani harkoki na dukiyar Alhaji Muttaka da kuma harkokin cikin gidan nasu, don shi kaɗai ke saita ƙannen nashi kasancewa an sauƙaƙa su. Babu kwafa babu kyara, har sai dai idan Aliyu na nan shi ke gyara musu zama a cikin gida. Wannan ne yasa suke masifar tsoron shi, don bai ɗaukar wasa, yanzun nan ka fuskanci horo mai tsanani. Wannan ne yasa suka tsane shi saboda takurar da yake musu, har ba su ƙaunar ya shigo gidan. Aliyu kyakkyawa ne ta fuskar kyau da siga, Allah ya mishi baiwar kyawu da iya ɗaukar kwalliya tamkar dan shi aka yi. Dogo ne mai cikar ƙirar jiki irin ta nagartattun maza, yana da murɗaɗɗen jiki irin na mazan da suka horu da training. Bai da jiki sosai kuma ba siriri ba ne, yana da cikar zaki da kwarjini tamkar damisa. Fari ne tas wanda za a fi kiransa da yellow, kai tsaye yana da kyawun fuska don ya mallaki dogon hanci siriri har baka da manyan idanuwa irin wanda ke saurin firgita ƙaramin yaro. Ɗan ƙaramin bakinsa ya dace da zagayayyen sajen da ya kewaye gemun shi da shi baƙi ƙirin, wanda ya ƙara haska farar fatar fuskar tashi. Manyan idanuwansa suna ɗauke da hular gashin ido gazar-gazar kuma baƙa siɗik. Ba wannan ya fi burgewa ba a jikin Aliyu illa duk lokacin da ya yi murmushi 'yar siririyar wushiriyarsa wadda ke kashewa duk wanda ya kalle sa idanuwa tamkar hasken rose a cikin rana. Aliyu mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'u masu kyau, sai dai yana da saurin fushi da kuma saurin sauka. Yana da tausayi sosai, don wani lokacin shi zai ɓata wa ƙannen nasa kuma ya dawo ya lallashe su da kansa. Sai dai ko da yaushe Aliyu akwai shi da tsare gida, musamman a wurin ƙannen nasa. A wurin ƙannen nasa, wanda hakan yasa suke matuƙar shakkarsa da tsoronsa a cikin gidan. Duk da sangantar ƙannen nashi suna shakkar shi, dan idan ya tashi hukunta su daga mami har abban su babu wanda ke hana shi ya hukunta su ɗin idan suka yi laifi. Dan wani lokacin ma mami da kanta take sawa Aliyu ya gyara musu zama idan suka yi wani abu. Dan mami kam tana jin daɗin yadda yake saita rayuwar sangartattun yaron nasu, don wani lokacin shi abban nasu yakan taka wa Aliyun birki, don kusan in ce shi ne ma jigon sangartar tasu. Shekarar Alhaji Mustapha 31 da fara aiki da ƙasar Amerika aka tsayar da shi daga aiki. A lokacin ana ƙoƙarin samawa Ihsan gurbin karatu a babbar jami'ar California da ke cikin ƙasar ta Amerika, aka tsayar da shi daga aiki. Hakan yayi mishi daɗi, don dama buƙatar shi ya dawo ƙasar shi haka nan ya zauna cikin ƴan uwanshi, tunda duk abin da yake nema lokacin ya tara shi. Da haka babu ɓata lokaci ya soma tattara ya nasa ya nasa don dawowa ƙasar shi ta haihuwa. Wannan abun kuwa Don haka babu ɓata lokaci ya soma tattara ya nasa ya nasa don dawowa ƙasar shi ta haihuwa. Wannan abun kuwa ba ƙaramin ɓata Ihsan yayi ba, wanda ya sa ta hau borin ita a barta ƙasar ta karatun ta da dawo idan ta gama. Da farko abban nata ya niyyar barinta, amma Aliyu ya zige shi yasa ya hana, dan a cewar shi har yanzu bata da wayo. Kada a sake a barta ta biye sheɗanun abokanan za ta yi idan har ta daina ganin abban da Ammi a kusa. Ran Ihsan yayi masifar ɓaci, ta rinƙa kuka tana roƙon abban ya kai ta ko wata ƙasar ce, amma ya hana. Amma ya hana. Wannan abun ba ƙaramin ƙarawa Ihsan tsanar Aliyu ta ba, duk da bata fitire da abban nata zai tausaya mata ya barta ta yi karatu ba. Don haka har ana gobe za su bar ƙasar su dawo Najeriya, Ihsan bata daina roƙon iyayen nata ba. A yanzu haka saurin da take kenan tun daga filin wasan don ta dawo ta shirya ta je wurin mahaifiyarta ta ci gaba da roƙonta, wannan kenan. Bayan fitowar Ihsan daga toilet, da sauri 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 ta shirya cikin ƙananan kayan riga da wando jeans baƙi, sai farar t-shirt mai yankakken hannu, ta saka ƙaramin gyalenta ta yi rolling da shi. Ta zagaye kanta da shi, sannan ta fesa jikinta da body spray. Sannan ta zilla slippers ɗin fata ta fice kai tsaye falon mahaifiyarta ta nufa. A zaune ta hango mahaifiyarta ta cikin kujera three seater.
Tana harhaɗa wasu takardu cikin folder ɗinta da ke saman center table na glass. Ihsan ta durƙusa ƙasan ƙafa saman ƙafafuwan Mami, ta riƙe ƙafafuwan nata cikin shagwaɓa tana faɗin, "Mami, please help me, dan Allah." Hajiya Sakina ta zare farin medicated glass ɗin da take manne da idanuwanta, ta dube ta da murmushi akan bakinta ta ce, "To yanzu ya kike so in yi, Ihsan? Hukunci ne abban ku ne ya riga ya yanke." Ihsan ta soma borin shagwaɓa tana dirza ƙafafuwa cikin gunjin kuka irin na shagwaɓaɓɓun yara, tana roƙon mamin ta saka baki zai saurare ta. Batun saukowar shi falon ba sai dai ta gan shi a gaban ta tsaf, ta yunkura cikin azuma da niyyar ta tsere. Aliyu ya taraf da hannunta ya cafke cikin zafin nama irin nasa. Ihsan ta ƙwalla ƙara tana ƙoƙarin kubcewa, ya haɗa hannuwan nata wuri guda ya riƙe da hannu ɗaya, ya ɗora ɗan yatsansa akan labban shi alamar ta mashi shiru. Ita yi kamar ba ita bace ke ihun ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Ihun me kike? Ihun me kike? Me aka yi miki?" Cikin shekar kurma ta soma faɗin, "Ka yi haƙuri, ai na daina." Aliyu ya zaro firgitattun idanuwansa yana faɗin, "Me aka yi miki na tambaye ki kike bani haƙuri? Ta ne miki me aka yi miki kike yi wa mutane ihu a gida ko babu abin da aka yi hakan nan kike ihu saboda daɗi ya miki yawa?" "Ni dai ka yi haƙuri," ta sake faɗa cikin muryar kuka. Aliyu ya girgiza kai yana faɗin, "I know yarinya, kin san Allah sai kin faɗi abin da aka yi miki, idan ba haka ba yau na lahira ma sai ya fi ki jin daɗi." Ihsan ta rintsa ido. Ihsan ta rushe da kuka tana kira, "Wayyo mami, kina kallon sa fa." Mami ta miƙe tana tattara tarkacenta tana dariya tace, "Babu ruwan mami Ihsan, wannan tsakanin ku ne." Ta haɗa kan tarkacenta sai gaba. Aliyu ya matsa hannun nata da ƙarfin gaske yana fara, "Oya, ke nake jira, kina ɓata min lokaci fa." Sai da ta kusa sakin fitsari saboda azabar ta wani ihu tana haɗa shi da Allah, amma bai sake ta ba sai da ya ƙara matsa hannuwan nata sannan ya sake ta yana faɗar, "In kin aikin raina mutane ne Ihsan, tunda kika ga ina raga miki kwanan nan, amma zan yi maganin ki sosai." Ya ja ƙofa yana faɗar, "Bannan." Ihsan ta ja ƙafafuwanta ta gaba tana matsar kwalla tare da jujjuya hannuwan nata tana kallon yadda har jini ya kwanta. Abin ka dama ga farar fata kamar a taɓa jini ya fito. Salim da ke ƙoƙarin shigowa falon yana ganin ta ya saurin idasowa. Saurin ida sawo kai ciki ya nufe ta da sauri yana faɗa, "Ayya mai sis, ke da wa kuma?" Ihsan ta dube shi da narkakkun idanuwan ta kafin ta ce, "Yaya Aliyun can ne mana." Sai da Salim ya jujjuya ya ga ya bar wurin sannan ya riƙo hannun nata yana faɗa, "Rabu da mugu, dubi yanda har ma jinin ya kwanta." Jin ya ambaci jinin ya sa Ihsan ƙara narkewa tare da faɗin, "Mu je ka kai na asibiti." Salim ya ce, "A'a, ba sai mun je asibiti ba, da kin je kin kwanta zai daidaita, mu je in raka ki sashin ki." Bata Musa musu ba suka jera suka tafi, tunda yanzu daɗi ake kamar na 'yan tafiya. Kafin zuwa anjima kuwa kowa ya ji su. Tunda Ihsan ta koma sashin ta bata sake fitowa ba sai dai lokacin cin abinci, shi ma sai da ta ɓata lokaci kafin ta fito, har sai da Aliyu ya fara ƙuluwa ya sa Salim ya kira ta a waya sannan ta fito. Tsakar ma sannan ta fito. Washe gari kuwa ta kama ranar da za su bar ƙasar, amma banda Ihsan wadda babu alamar za ta fito. Yau ne za su tafi, kowa ya hallara. Lokaci ya cika, kowa ya fito suna ta murnar tafiya, amma banda Ihsan wadda babu alamar za ta fito. Aliyu ya dubi agogo a karo na huɗu yana faɗar, "Abba, lokaci fa na ƙurewa kuma jirgin ƙarfe 10 za mu fa." Abba ya dubi agogon hannun shi yana faɗar, "To ai dole ne mu jira ta cikin tsako." Aliyu ya dubi Abban nashi fuska babu walwala ya ce, "Amma Abba, ka san jirgi fa zai jiran kowa." Abba ya ce, "To idan ya tafi ai sai mu jira gobe dan na gaji da ɓatawa auta tare." Haushi ne ya kashe Aliyu, ya juya rai ɓace yana kallon Salim, "Kai, shiga ka faɗa mata na ce wallahi idan bata fito ba ta bari na shigo sai na karya ta.
Ya ja tsaki da ya hango tana fitowa daga ɗakin nata sai faman sharar ƙwalla ciki. Aliyu ya bi kayan jikinta da kallo, rigar da skirt ne na wani London material mai sulɓi, yadin mai rawa-rawa, kayan sun matuƙar kama jikinta, sun fito da ƙirarta ta Coca-Cola shape. Bata ɗaura kallabi ba balle asarar mayafi, gashin kanta ne kawai ta ɗaure da ɗan ƙaramin ribbon fari, ta saki jelarsa a saman gadon bayanta. Ko ɗan kunne bata saka ba, kasancewar al'adun Turawa sun riga da sun shiga jikinta. Babu komai a hannunta sai handbag ɗinta, takalman ƙafarta kuwa tamkar za su karye ta faɗo ƙasa saboda tsininsu. Aliyu ya ƙara jin wani tsakin yana faɗin, "Stupid girl, wallahi idan kika zo nan kina wannan kukan sai na doke miki baki ya yake ni." Abba ya ja ta a jikin shi yana faɗar, "Ta wannan kin ji auta, rabu da shi, mu je kada mu makara kin ji." Bata iya magana ba saboda kukan da yake son ƙwace mata. Haka suka fice. Abba na faman lallashi dan ya san idan har ta sake ta fito tana kuka sai Aliyu ya make ta. Ƙarfe 9:30 suka isa airport, ƙarfe 10 daidai jirgin su ya tashi zuwa ƙasar Najeriya. Ihsan na kusa da Abbanta har suka iso Abuja airport. Jirgi ya sauke su, daga nan manyan motocin da suka zo tare su guda biyu suka ɗauke su sai sabon gidansu da ke Maitama. Lokacin da Ihsan ta ga sun shiga cikin katafaren gidan inda aka kafa motoci cikin ƙatuwar rumfar ajiye motocin gidan, Ihsan ta gaza haƙuri, sai da ta suna tsayawa ta juya tana kallon Abban da ke kusa da ita tana faɗar, "Wai Abba, wannan gidan waye?" Dariya ya buɗe motar ya fice yana faɗar, "Gidanku ne Ihsan, ko bai miki ba?" Wani ihun murna ta yi ta ɓalla murfin motar ta fito ta cikin gidan a guje tana ihun murna. Salim ya mara mata baya yana dariya, yana shiga babban falon gidan suka yi karo da Ihsan, tana ganin shi ta kadandame tana faɗa, "Ya Salim, wannan wai shine gidanmu?" Salim ya ɗaga mata gira alamar eh. Ihsan ta wata suwa tana faɗa, "Wow, wallahi Abba ya burge ni, I'm very surprised. Ya Salim, wallahi gidan ya burge ni." Salim ya riƙo hannunta yana faɗar, "Ki bi hankali kada ki faɗi, mu je na da ganin gidan." Ba musu Ihsan ta bi shi suka soma zagaya shahararren gidan na Alhaji Muttaka Safana. Yau kan gaba ɗaya iyalin nasa suna cikin farin ciki da ganin aljannar duniyar da ya haɗa musu. Hatta Aliyu wanda bai cika bi ta kan al'amura ba, yau sai da ya nuna wa Abba matuƙar farin cikin shi da ganin gidan. Duk da hanyar da suka ɗebo, amma babu wanda ya samu zama a cikin su har sai da aka gama zagaye gaba ɗaya gidan. Sannan kowa ya nufi ɓangaren da ake kira da nashi ya kwanta ya huta. Ihsan bata iya kwanciya ba sai da ta watsa wa jikinta ruwa, sai sallar azahar da la'asar. Sannan ta nufi wurin glass wardrobe ɗinta wanda ke shaƙe da ƙananan kaya sabbi full. Ta buɗe ta ciro wata 'yar riga mara nauyi ta saka, sannan ta yi saman gadonta ta kwanta. Bacci kuwa sosai yayi awon gaba da ita, dan ba ita ta farka ba sai ana kiran Maghrib. Cikin azama ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi sallah. Sannan ta sauya kayan jikinta da wani dogon wando har ƙasa mai haɗe da 'yar ƙaramar rigarsa wadda ta tsaya mata iya ƙugu mai haɗe da hularta. Sai da ta ƙara gyara gashin kanta ta saki jelar shi a baya, sannan ta zura takalman ta flat shoe ta fita. Tamkar abun haɗin baki su ma a lokacin suke cin abincin nasu. Tana zuwa ta ja kujera ita ma ta zauna suna yi wa Salim mitar ya cinye mata cajin waya a jirgi. Ganin bai kula ta ba yasa ita ma dole ta haƙura ta cigaba da cin abincinta. Yau kan kowa ya gaji, dan suna gama cin abincin kowa ya koma ɓangaren shi ba tare da an yi wata doguwar hira ba. Washe gari Ihsan ta samu ta yi sallah asuba ta koma baccin ta, bata sake farkawa ba sai da ta ji ana bubbuga mata ƙofar bedroom. Sannan ta miƙe a gajiye ta nufi ƙofar ta buɗe ba tare da ta tambayi ko waye ba. Wata 'yar gunyuwar yarinya ce tsaye a falo, baƙa mai kama da wada. Ihsan ta ƙare mata kallo lokacin da ta durƙusa ƙasa tana gaishe ta. Allah yarinyar za ta kai shekara 25, ta girma Ihsan ɗin kenan da shekara 6. Da ƙyar ta amsa mata tare da faɗar, "Daga ina kenan?" Maryam ta ƙara sanar da kai kafin ta ce, "Suna na Abida, ni ce wadda aka ce zan riƙa kula da ɓangaren ki." San ta juya tana faɗin, "Okay, come in." Abida ta shiga cikin ɗakin tana kallon ikon Allah saboda ƴar ɓingilar rigar barci ce a jikin Ihsan ɗin mai ɗan siririn hannu. Babu kuma alamar ta ji kunyar ganin da Abidar ta yi mata, wadda ke ta faman satar kallon halittar Allah cikin kunya. Tabbas in baccin Hausar da ta ji a bakin Ihsan, to da babu abin da zai hana bata ɗauka cewa ɗaya daga cikin Jarumar fim ɗin Indiya ba ne ta zo ziyara. Ihsan kuwa bata ma san tana yi ba, dan kai tsaye toilet ta wuce abinta, ta watso ruwa ta fito ɗaure da toilet, ta ja stool ta zauna a gaban madubi tana shiryawa, inda Abida kuma ke can falo tana gyara mata. Kwalliya ta yi sosai, ta gyara fuskar ta, kasancewar ta gwana wajen iya sarrafa kayan shafe-shafe. Gashin kanta ma sai da ta gyara shi da na'urar gyaran gashi, sannan ta ɗaure shi da ƙaramin maɗaurin gashi na azurfa wanda ya sauko ta gefen goshinta. Ta saka jelar gashin nata a saman gadon bayanta. Tana gamawa ta ɗauki kayanta da ke saman bedside ta saka. Blue ɗin jeans ne mai adon yellow ɗin fulawoyi daga ƙasa. Sai rigarsa t-shirt ita kuma yellow mai adon blue wadda ta tsaya mata iyakan ƙugunta, dan har ana ganin ƙaramin vest ɗin da ta ɗaure ƙugunta da shi. Sai da ta fesa turaruka a jikinta kafin ta fice. Kai tsaye dining room ta nufa, inda ta samu Abba da Mami tare da Yaya Salim saman teburin cin abincin ana hira. Ihsan ta ƙarasa ta gaishe da iyayen nata, ta miƙe tana ƙoƙarin zama. Abba ya tsayar da ita yana faɗar, "Kar ki zauna Ihsan, je ki kirawo mini Aliyu, ki ce shi muke jira mu karya." Haushi ya kama Ihsan, ta shagwaɓe tare da jire-jiren ƙafafu tana faɗar, "Dan Allah Abba, ba ga Yayi Salim nan ba." Salim da ya ji ta ambaci sunan shi ya ɗago da kai yana kallon ta cikin haushi ya ce, "To ke aka ce, ba ni ba mareninki, ba ni ba mareninki." Ta ce magana Abba ya ɗago ya watsa mata wani kallo. Shi ba kallon banza ba, ba kuma harara ba, sai dai ba tare da Ihsan ta sake tankawa ba sai gaba tana faman turo baki ta nufi ƙofar ɓangaren nashi, wanda ke ɗauke da faluka biyu, ɗakin hutawa ɗaya, sai ɗakin barci guda da wurin motsa jiki. Ihsan ta tura ƙofar falon farko ta shiga da sallamar ta, sai dai babu kowa a ciki. Haka ta ratsa falukan gaba ɗaya bai shiga, dan haka kai tsaye ɗakin barcin nashi ta nufa, ta tura ƙofar ta shiga da sallamar ta. Bata ji ya amsa sallamar ba, amma tana jiyo sautin maganar sa alamar yana waya, dan haka kai tsaye ta shige ciki. A kwance ta hango shi saman doguwar kujerar da ke gaban gadon shi ya ba da baya, don haka bai ganta ba, kamar yadda bai ji motsin shigowarta ba. Ihsan ta ja ta zauna saman hannun kujera tana jiran ya gama wayar ta kuma kasa kunne tana sauraron shi, bata ko motsi dan ta fahimci da budurwar shi yake waya, saboda jin da tayi yana faɗar, "Haba my dear. Ki kwantar da hankalinki dan Allah, ki sa a ranki ni naki ne har abada, ban taɓa kallon wata mace a matsayin mace ba bayan ke. Dan haka ki sani ba zan taɓa neman abinci ba in dai ina jin muryarki. Bani buƙatar ruwa in dai akwai miyau a bakinki. Bani buƙatar iska in dai akwai numfashi a cikin ƙirjinki. My Kairat, wallahi bani buƙatar kowa tunda an halicce ki. Bani neman komai tunda har na same ki. Ki daina damun kanki, wallahi ni naki ne ke ɗaya. Kamar yadda iyaye ke shayar da 'ya'yansu da ruwan nono, haka ni ma ne alƙawarin shayar da ke da ruwan soyayyar da yake cikin jikina. Ko da yaushe ki rinƙa tunawa ke daban ce a cikin duniyata. Burina in ga ranar da zaki sanya fuskarki a cikin ƙirjina, ni kuma in kalailaye ki da hannayena. Tabbas wannan rana sai na yi kukan farin ciki, Kairat." Dan Dare da Ihsan ke guntsewa ce ta kubce mata, wadda ta sa Aliyu yin wata firgitacciyar razana ya tashi zaune don gani me ke faruwa. Cikin azama ta miƙe ta fice a guje tana faman tuntsurar dariya tamkar sabuwar kamu. Tun kafin ta ƙaraso Mami ta tsayar da ita ta hanyar daka mata tsaki. "Ni haka gudun me yayi wannan?" Ihsan ta yi saurin daidaita natsuwarta ta ƙarasa wurin tana ƙoƙarin zama. Mami ta ƙara watso mata tambaya. Tace, "Gudun me kike?" Ihsan ta zauna tana faɗar, "Wai Mami, dan na iske shi yana waya na tsaya ina saurare shi ne ya biyo ni zai dake ni." Mami ta watsa mata harara, "Ai dama ya riƙe kin, tunda wannan ai aikin munafukai ne, su laɓe su saurari abin da ba a so su ji." San ta zaro ido tamkar za ta saka kuka tace, "Ai ni ba laɓewa na yi ba." Abbanta da ke gefe ya ɗago yana faɗar, "Ke share ta mayauta, idan ya yarda da kansa ko da wa yake waya dan kin laɓe kin saurara ai ba zai damu ba." Daɗi ya kama Ihsan jin Abba ya goyi bayan ta, ta sa cokali ta soma cin abincin ta. Salim da ke gefen ta ya ja kwafa yana faɗin, "Ki dariya da kyau, kin san dai halin yaya Aliyu ba ƙyale ki zai yi ba." Ihsan ta juya ta watsa mishi harara tana ƙoƙarin yi mishi tsiwa, ta hango Aliyu ya nufo wurin cin abinci yana sanye da ƙananan kaya, shuɗin wando da baƙar shirt mai gajeren hannu da botura a wuya. Gaban Ihsan yayi faɗi, tayi saurin sadda kanta ƙasa saboda dariyar da ke son kama ta.
Saboda har yanzu dariya ke cinta tare da mamakin wai ya Aliyun su ne ke faɗin irin wannan maganganun rashin kunyar a waya. Aliyu ya ƙaraso ya ja kujerar da ke saitin ta ya ja ya zauna. Abin da ya sa ta ɗaukowa ta saci kallon sa kenan, aiko shi ma ita ɗin yake kallo, amma fuskar tashi a murtuke kamar kunu. Dariya ta ƙara kama Ihsan duk da tsoronsa da take ji, sai da ta sadda kanta ƙasa tana dariya ƙasa ƙasa. Salim da ke kusa da ita ya dubi Aliyu yana faɗar, yayi dariya ma fa take maka. Barazanar Ihsan ta ɗago tana faɗar, yaushe ne dariya wallahi Ganin Aliyu ya miƙe ya sa Ihsan ta zabura ta miƙe ta falle a guje ta fice daga falon gaba ɗaya ta yi waje. Aliyu ya ja tsaki ya koma ya zauna yana faman ƙwafa. Abba ya dube shi yana faɗar, wai kai me ya haɗa ka da autata kake neman takura mata ne? Aliyu ya ƙara jan tsaki kafin ya ce, ta raina ni ne Abba, Allah sai na gyara mata zama. Abba ya ce, autar tawa kada ka sake Allah, idan ba haka ba ni kaɗai na san hukuncin da zai biyo ba idan na dawo ta gaya min. Aliyu ya ɗauki cokali ya soma cin abincin ba tare da yayi magana ba. Ihsan kuwa can cikin ƙoramar gidan ta nufa ta zauna a gefe ta zura ƙafafuwanta tana wasa da su tare da ɗiba da hannuwanta tana watsawa a sama. Hankalinta ya ɗauku sosai wurin wasa da ruwan, don haka bata ankara ba sai dai ta ji an yi tarab da ita. Ihsan ta zunduma ihu ta ƙwace ba tare da ta jiyo ba ta antaya a cikin ruwan babu shiri. Salim kuwa ya samu yanda yake so, wato yayi mugunta, don haka ya shiga kwaɗa dariya har yana tuntsura. Daga cikin ruwan ta ɗago ta hange shi yana kwasa mata dariya. Tsaf ta fito daga cikin ruwan ta jiƙe sharkafa ta gashin kanta daga ruwa yake. Ko inda Salim ɗin yake bata kalla ba, ta gaba abin ranta a ɓace. Salim ya saurin binta yana faman dariya yana bata haƙuri, amma bata saurare shi ba, ta ciki abinta. Daga lokacin suka fara wasan yar tsuwa ita da Aliyu, ko hanya bata bari ta haɗa su in har dai ba abban tana gidan ba, to ba ta yarda ko bakin ƙofar falon ta fito, don duk inda take in dai ta ji motsin sa sai ta ɓuya. Dan haka yau da ta fahimci a gidan ya wuni, ba ta yarda ta fito ko bakin ƙofa ba har sai da mai aikin tabbatar mata ya fita shi da mami da maraice liƙis, sannan da ta suri takalmanta ta fice. Harabar wurin shan iska ta nufa wanda aka yi da zana ko na ce na bukka, wanda aka ƙawata cikinsa da kujeru masu haɗe da teburansu na shan drinks ɗin yamma, wanda wurin ke gefen ɗan ƙaramin lambun da ke cikin gidan. Tana ƙarasawa ta hangi Salim zaune shi ɗaya da tarkacen wayoyinsa yana faman latse-latse. Ihsan ta ƙarasa ciki tana faɗar, ashe dama nan ka yau shine yau baka gayyace ni ba. Salim ya ajiye kofin kofi ɗin da ke hannunsa yana kallon ta kafin ya ce, ke da ke fushi da ni ko na kira wayanki baki ɗauka. Ihsan ta ja kujera ta zauna tana hararsa kafin ta ce, ai kai ne ka bani haushi, amma yanzu ai na huce. Dariya yayi kafin ya miƙa mata kwaf ɗin hannunsa yana faɗa, wai me ya haɗa ku ke da yaya Aliyu ne ake ta wasan ya ɓuya? Ihsan ta riƙe kwaf ɗin da ya bata a hannun idanuwanta a warwaje ta ce, kama shi ne yana waya da budurwarsa, wai ka ji abin da yake faɗa? Ta jinjina kai kafin ta ɗora da, wallahi ya Aliyu ɗan iska ne, wai hawan ciwo yake mata. Ta shiga ba shi labarin abin da ta ji suna kwasar dariya ta ɗora cewa, ai na so a ce da waya ta naje in yi recording in kai wa Abba wayar ya ji. Dariya suka sa Salim na faɗar, dan kina muguwa ko? Wallahi da gaske nake, ba dai ni yake takura ma ba. Salim ya tallaɓa haɓar shi yana jinjina lamarin. Daga ita har shi ba su ji tahowar shi ba, sai dai suka gan shi gaban su gaba ɗayan su suka tsure a wurin, babu wanda ya yi kwakwaran motsi. Aliyu ya harɗa hannu a ƙirjin shi ya jingina da bango yana kallon su ta cikin farin gilashin da ke manne da idanuwan cikin miskilanci da isa ya ce, dariyar me kuke? Wallahi ba maganar ka muke ba yaya, wallahi kuwa. Salim yayi maganar cikin sanyin jiki. Aliyu ya sa hannu ya cire farin glass ɗin da ke fuskar shi yana kallon su da firgitattun idanuwansa kafin ya ce, daman na ce magana ta kuke, ca nai me kuke yi wa dariya? A yanzu ma Salim ɗin ne ƙarfin halin miƙewa yana faɗar, wallahi yaya ita ce ke dariyar ta banda ni. Ali ya maka mishi rankwashi aka wanda ya sa shi dafa kai ya fice daga burka yana faman susar kai. Ali ya ja kujera ya zauna yana kallon Ihsan fuskar shi a turɓine ya ce, wa na kama? Ihsan ta rikice ta rasa abin faɗa sai faman zazzara idanuwa rashin gaskiya take har idanuwanta sun kawo ƙwalla. Abin ka ga kabewa. Aliyu ya kaɗa kai kafin ya ce, Ba kuka na tambaye ki ba, sauka ƙasa. Ba musu ta dire ƙasa saman gwiwoyinta tana faman bashi haƙuri. Ya watsa mata wani kallo kafin ya ce, ai yau sai na goge rainin da ke tsakaninmu. San ta soma kuka tana faɗin, ni wallahi ban raina ka ba, na rantse da Allah. Ko Aliyu ya ce, ƙarya kike. Da na kama ki yanzu ba, amma ran na ai dariya nake baki ko? Ta girgiza mishi kai alamar a'a tana share ƙwalla. Aliyu ya gyara zaman shi saman kujera yana faɗar, ki ne sosai yarinya, yau horuwa zaki aikin ji dai ko? Yana share ƙwalla ta gyara durƙusanta kamar yadda ya umarce ta, sai faman share ƙwalla take. Aliyu kuwa bai bi ta kanta ba, ya ciro wayarsa daga cikin aljihu ya ci gaba da latsa-latsensa, ya bar ta tana faman kukanta. Ko a jikinta da ta ishe su ma da magiya, sai ya saka ya yafi ya daɗa kunnensa da shi. Bai sake kallon inda take ba sai da ya ga lokacin sallar Maghrib ya karato, kana ya miƙe yana kallon ta. Ta sha kukanta ta gaji har ta dangana. Ya watsa mata harara, ta shi tafi mara kunya, kin san kiki san inda kika. Ganin ba ta da niyyar tashi yasa ya miƙe ba tare da ya saurari abin da za ta ce ba, ya gaba ya bar ta. Ihsan ta raka shi da harara tana murza idanuwa har ya ɓace wa ganin ta, sannan ta miƙe da ƙyar. Duk jikinta ya mata tsami, da ƙyar take jan ƙafafuwanta har ta samu ta shiga falo, inda ta haɗe da Salim a falo. Yana ganin ta ya tuntsire da yana faɗin, wai ba dai kina nufin sai yanzu kika fito ba? Ihsan ta watsa miki harara ta wuce falonta. Jikinta na faman gwangwaza, yau kam Ihsan ta tantance dan sallah ma daga zaune ta samu ta yi ta, sannan ta kwanta. Ko abincin dare bata samu ta iya ci ba, ta sha magani ta kwanta. Washe gari tunda ta farka bata fito ƙasa ba, a falonta ta zauna ta karya ita ɗaya, sannan ta koma ta kwanciyarta. Har yamma bata fito ba, tana kwance tana faman game da wayarta. Kiran mami ne ya shigo cikin wayarta, ta zana kore da ɗan yatsanta sannan ta fara wayar a kunne. Hello my mami, barka da yamma. Daga can ɓangaren mami ta amsa da, wai laifin me aka yi miki ne yau da ba za ki fito ba? Sai ta turo baki kafin ta ce, babu komai mami, hutawa kawai nake yi. Mami ta ja ɗan ƙaramin tsaki kafin ta ce, to ai sai ki fito, ga Kairat ɗin yayan ku ta zo. Haushi ya ƙara kama Ihsan, ta yamutsa baki kafin ta ce, to ni me zan mata ne mami? Ke ban san shirme, kin ji? Ki fito tun kafin ranki ya ɓaci. Ta saurari abin da za ta ce ba ta kashe wayar tata. Haushi ya yi da kashe Ihsan tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ta yunƙura ta miƙe cike da takaicin takurawar da aka yi mata ta nufi wurin wardrobe. Kayan bacci ne a jikinta, ƙananan riga, ƙaramar riga da wando marasa nauyi, don haka doguwar riga ta fiddo baƙa mara nauyi, ta gyara ɗaurin ribon ɗin da ta kulle gashin kanta da shi, wanda duk ya tumurmuje, sannan ta fice. Tana sakowa falon ta fara karo da Salim wanda ke ƙoƙarin hawowa. Yana ganin ta ya ja ya tsaya yana faɗin, "Yauwa sis, to ki ga Aunty Kairat tana ta tambayar ki." Ihsan ta yamutsa baki kafin ta ce, "Tana da kyau ne?" Salim ya ce, "Kaf sosai ma, ke dai sako ki ganta." Bata kula shi ba illa ta bi bayan shi, yanda ta ga yana zumuɗi ma ita haushi ma sai ya kama ta. Ya ba ta haushi don bata ga abin zumuɗi ba a nan. A falon zama na ƙasa suka tarar da su. Mami, Abba, ya Aliyu, sai kuma ita Kairat ɗin da wata 'yar budurwar yarinya, wataƙila ƙanwarta ce. An cika gaban su da kayan ciye-ciye da lashe-lashe. Ihsan ta kafe su da kallo kafin ta nemi wurin zama ta zauna tana faɗa, "Wannan ita ce dama antin tamu?" Ya matsa baki tana faɗar, "Sannun ki da zuwa." Kairat ta murmushi tana kallon Ihsan ɗin ba tare da ta amsa ba. Ali kuwa sai faman rawar jiki yake kamar wani angon kare, duk sai Ihsan ta ji ma yana bata haushi. Daga inda take zaune ta rinƙa yi wa Salim signal da ido, shi kuwa yayi tamkar bai ganta ba. Gab da sallar Maghrib suka tafi bayan an musu 19 ta arziki, direban su ya ɗauke su suka tafi abinsu. Gulma na cin Ihsan don tun kafin su koma cikin gidan daga rakiyar baƙin ta soma kora Salim jawabin, wai ashe wannan ita ce Kairat ɗin yaya. Salim, wallahi ni na ma ɗauka wata haɗaɗɗiya ce. Salim ya zaro ido yana faɗin, yanzu wannan bata haɗu ba? Ihsan ta taɓa baki kafin ta ce, ina kin yake? Tana ganin ta fa baƙi ƙyayan da ita. Sai mace ke dai a kawai kishi kike, amma ai kin san ba fin ta kyau kika yi ba, sai dai kawai ki nuna mata hasken fata. San ta watsa mishi wata harara kafin ta ce, waye zan yi wa kishi, yaya Aliyu?
Salim yayi dariya ganin yadda ta zaro ido kafin ya ce, "To ga alama kina ta kushe mishi mata da bata da makusa. Yarinya ma ta fi ki kyau nan da kike ganin ta, likita ce a babbar asibitin da mahaifinta ya gina." San ta watsa mishi harara ta shige ciki ba tare da ta sake duban inda yake ba. Ta bar shi yana mata dariyar mugunta don ya san fitinar tasa da muguwar ƙulluwa da alama ta ƙule. Yau kam wurin cin abinci hirar yarinya ya Aliyu kawai ake, inda mami da Abba ke ta faman yaba natsuwar yarinya. San ko kowa ma haushi yake bata, don ita yanda ta tsani Aliyun haka yarinyar ta ma take jin ta tsane ta. Wato ƙiyayyar ta shafe ta kenan. Bayan sun gama cin abincin ne Abba ya sanar da su gobe kowa ya tashi da safe ya shirya don Safana za su tafi. Daga nan za su wuce Musa akan maganar auren Aliyu. Ba ƙaramin daɗi ya kama Ihsan ba, dan bata taɓa zuwa ba, don wannan ne zuwan su na farko Najeriya ita da Salim, banda Aliyu wanda kusan duk shekara sai sun zo shi da Abba sun gaishe da 'yan uwa. Ihsan kam cikin farin ciki ta kwanta yau kam kamar daren sallah. Gari misalin ƙarfe 9 na safe Ihsan ta gama shirin tafiya cikin wasu riga da wando baƙin jeans, ya kama ta sosai. Ya ɗan buɗe daga ƙasa, sai t-shirt ɗinsa iya ƙugu kalar pink mai dogon hannu da wasu yoyi a baya wanda suka sauka har ƙasan ƙugunta. Ta ɗaura gashin kanta da ribbon, sannan ta nannaɗe shi kamar gammo, ta naɗa kanta da ɗan ƙaramin mayafinta baƙi, tayi kyau kamar Balarabiya. Ta saka takalmanta mai madaidaicin tsini, sannan ta ɗauki jakarta handbag ta zuba tarkacenta a ciki, sannan ta sagala jakar a hannu ta fice. A falo ta iske su gaba ɗaya sun shirya ana karyawa a saman dining table. Tun kafin ta ƙaraso Aliyu ya tsaya riƙe da cokalin da yake shan tea yana kallon ta ta cikin farin glass ɗin da yake sanye a fuskarsa. Ita ma kallon shi take. Milk ɗin yadin da ya saka ya karɓi jikinsa, ɗinkin ya dace da shi, musamman hula da takalmin da ya saka wanda suka dace da kalar zaren da aka yi aikin kayan, sai ta ga tamkar ma kullum ƙara mishi kyau ake. Har ta ƙaraso tana ƙoƙarin zama, Aliyu ya watsa mata hararar da ta sanya ta gaza zama, ta turo baki tana kallon su tare da faɗar, "Me kuma na yi?" "Baki san ma abin da kika yi ba ko? Get out, little fool, you are very stupid. To wannan shigar zaki bi mu ƙauyen, ko baki san nan Najeriya muke ba, nan Najeriya muke ba Turai ba? A Najeriya ɗin ma ƙauye za mu, ko so kike ki ɗauko wa kanki baki? Duk labarin ki canzo kayan mutunci, wallahi ranki sai yayi masifar ɓaci idan kika ƙara yunƙurin fita da irin wannan shigar banzar, sai ranki ya ɓaci. Aya ce ki canza su." Ihsan ta zaro ido tana faɗar, "Habba yayi Ali, ni wallahi ban da manyan kaya." Kayan da yunƙurawar da yayi alamar zai miƙe ya sa ta kwasa a guje tayi saurin tayi sama ba tare da ta samu ida ta faɗar abin da tayi shirin faɗa ba. Haushi ya kashe ta don ta san in baccin kawai ya ƙuntata mata, ai ya san ba da irin kayan da yake nufin ta saka, tunda a can ƙananan kaya kawai take sakawa. Ta ja tsaki, Aliyu na shigar mata hanci da yawa. After dress kawai ta ɗauka baƙa mai suɗi ta ɗora a saman kayan. Ita da kayan ita da daddai ita ma ta kama ta, amma ba kamar na cikin ba. Tana ɗora rigar ta fice tana faman gunguni, haka ta koma ta karya, sannan suka ɗunguma, direba ya ja su a babbar jeep ɗin Abba suka nufi Safana. Misalin ƙarfe 1 na rana suka iso ƙaramin ƙauyen da ke cikin garin Safana. Ƙofar wani ƙaton gida ginin siminti direba ya fakin, sannan suka fito suka nufi cikin gidan. Inda Ihsan ke ta bin garin da kallo tana mamakin dama ashe haka ƙauyen yake. Tun ƙofar gida jama'ar garin suka fara tarbar su, suna kaiwa Alhaji Muttaka gaisuwa, wanda hakan ke nufin akwai kyakkyawar alaƙar kyautatawa a tsakaninsu. Haka suka nufi cikin mai sashi-sashi wanda a yanzu ya zama duk na mutum ɗaya, wato Garba, dan Allah ya yi wa matan mahaifin nasu rasuwa. Gashi kuma babu wadda ta haihu a cikin su, don haka a yanzu gida ya zama na daga Garba sai matarsa da 'ya'yansa a cikin gida. Tsakar gida suka fara karo da Suwaiba tana rigar shinkafar Hausa za ta zuba cikin tukunya. Sai Malam Garba da ke zaune saman tabarma a cikin barandar gidan yana gyaran wasu takardu, kasancewar shi da tsohon malamin makarantar firamare da ke cikin garin Safana. Yana ganin su ya saki biron yana faɗar, "Wa nake gani Suwaiba, duba mani nan." Suwaiba ta ɗago kai tana ganin su ta ajiye robar ta miƙe baki washe tana faɗa, "Yaya wai ku ne tafe babu sanarwa? Kai amma kun kyauta wallahi. Ke Mansura, fito ga baki, taho musu da tabarma Ko ɗaki za ku shiga? Na ga da akwai zafi. Abba ya ce a'a, kawo mana tabarmar da jikinta na rawa ta nufi ƙofa, suka yi karo da wadda ta kira da Mansura. Tana fitowa da tabarma a hannun Suwaiba ta karɓa cikin azama ta shimfiɗa musu cikin barandai. Gaba ɗaya suka zauna a kai, kasancewar tabarmar irin ƙatuwar nan ce. Garba ya bi su da kallo kafin ya ce yanzu wannan mai kama da zabayar ni ba dai ita bace Ihsan ɗin ba? Mami ta dariya kafin ta ce ita ce, ashe zaka gane ta. Garba ya karkata idanuwa yana faɗar na dai canka ne yaya, amma ina ni ina iya gane 'ya'yan nan wanda tun suna ƙanana abin da na gansu, in banda Aliyu wanda duk shekara ake zo mana da shi. Kai jama'a, ni Garba zumunci yayi karanci. Suwaiba duba mani wayannan 'ya'yan wana ne, jini na ne ke duniya. Suwaiba ta yi dariya tana ta zauna tana faɗar to ai haka abin yake malam. Sannan ku da zuwa yaya, an zo lafiya? Lafiya lau Suwaiba. Dan fa aka shiga gaishe gaishe. Dan fa aka shiga gaishe gaishe kafin Suwaiba ta miƙe ta nufi kicin don ƙaro shinkafar tun da an yi baki. Daga nan aka shiga hirar yaushe gamo. Abba ya sanar da shi ya aje aiki. Ya aje aiki, ai fa murna kamar zai taka ruwa. Sai ana kiran sallah azhar sannan suka miƙe don gabatar da sallah azhar. Abba da Garba tare da Aliyu da Salim suka tafi masallaci, Ihsan kuma da Mami Mansura ta shimfiɗa musu abin sallah a tsakar gida suka yi tasu gaba ɗaya. Sun dawo daga masallaci ne aka ci abinci, sannan Abba ya soma sanar da Garba abin da ya kawo su, wato kan maganar auren Aliyu da ta taso za a tura manya nan da kwana 3. Garba ya zuba wa Abba ido kafin ya ce aure kuma yaya? Wace ce Aliyu zai aura? Abba ya ce diyar wani ambassador Yusuf Yusha'u ce da ke Abuja. Garba ya maimaita ambassador fa kace. Yaya kuma a yanda yake sun amince za su ba shi auren? Abba ya ɓata fuska yana kallon shi kafin ya ce kamar yaya, ban fahimci shirmen da kake nufi ba. Kaga ba wai wata magana nake so ba. Ka shirya jibi zan turo direba ya ɗauke ka, za ku je ku kai sadaki da komi, ban buƙatar wata magana a nan. Garba ya jinjina kai yana kallon Abban kafin ya sauke numfashi yana faɗa to shi kuma Salim ɗin fa, ai kamata yayi duka ka haɗa su, dan ban ga zaman da suke ba. Ka tara hirɗa-hirɗan yara a gida kana kallon su babu aure, yanzu wannan uwar matan ita ma budurwa ce fa, haba dan Allah. Abba yayi wani murmushin takaici kafin ya ce Ihsan ɗin ce uwar mata Garba. Duka Ihsan ɗin nawa take? 20 fa. Yayi murmushi kafin ya ɗora da ai sanwar aurenta ma ban saka ba, dan yanzu haka gobe Aliyu zai karɓo mata admission ɗinta a Federal University Abuja, a can nake so ta yi digiri. Allah ya taimaka, Garba ya faɗa tare da kwaɓe fuska. Mansur ya fito daga ɗakin shi yana faman miƙa, da alama daga barci ya tashi. Mansur ɗan Malam Garba ne na farko mai shekara 25 da haihuwa, ya gama NCE ɗin shi, yanzu haka yana jiran aiki ne. Mansur saurayi ne mai ji da kanshi a garin Safana, kyakkyawa ne, baƙi mai matsakaicin jiki, da alama kuma ɗan gayu ne. Mansur da Mansura ƴaƴan Malam Garba ne, su kaɗai ya haifa. Daga Mansur mai shekara 25 sai Mansura mai shekara 16 a duniya, tana aji 6 yanzu haka a sakandare. Mansur na cikin miƙar ya gansu a tsakar gidan nasu, ya tsayar da miƙar da yake yana faɗar la kawu yaushe kuka iso? Abba ya ce yanzu dama kana ciki ɗaki Mansur, kana jin ana kiran sallah amma baka fito kai sallah ba. Mansur ya ga wata doguwar hamma yana faɗar wallahi kawu ban ji ba. Sannan ku da zuwa. Ya durƙusa ƙasa ya gaishe su yana sannan yana dubi ƙanwarsa Mansura yana faɗar ke na abinci na yake? Abba ya ce au ba tare za ka fara ba kenan. Sai da ya shafi cikin sa kafin ya ce wallahi kawu sallan ma ba za ta sallatu ba in ba na saka wa ciki na na abu ba. Abba ya ce Allah ya kyauta, ka dai kula da ibada wallahi. Ya amsa da insha Allah, sannan ya koma cikin ɗakin nasa. Mansura ta bi shi da kulan abincin da kofin ruwa da suka yi. Tana fitowa ne Ihsan ta miƙe tana faɗar dan Allah Mansura mu je ki raka ni in ga gari kafin mu tashi tafiya. Cike da ɗoki Mansura ta zura takalman ta suka fice. Abba na jaddada musu kada su daɗe dan bayan la'asar za su wuce Katsina. Mansura ta ja Ihsan suna zagaye garin cike da farin ciki. Ihsan ke kallon garin, hatta kasuwar su sai da suka je. Ihsan ta siya abubuwan da bata san irin su ba. Goriba, magarya, kurna, ɗata, yazawa, tangerine da dai sauransu, da sauran 'yan ƙananan abubuwa. Bata gansu a Abuja ba tunda ta zo bata shiga kasuwa ba. Da la'asar suka dawo daga kasuwa, suna isowa suka samu Aliyu zaune a saman dakalin ƙofar gidan yana alwala. Har za su shige ya tsayar da su. Yauwa Mansura, Dan Allah idan kun shiga yanzu ki koya mata yadda ake ɗaurin zani da saka hijabi kafin in dawo daga masallaci. Ihsan na jin sa tai ciki ta baro Mansura a baya tana faɗar, ki tsaya in zo ko baki so ne? Ihsan ta juya ta dube ta kafin ta ce, ke ƙyale neman magana ne irin nashi. Bata saurari abin da za ta ce ba tai cikin gidan. Tana shiga kai tsaye alwala ta yi ta sallah, tana zaune saman sallayar tana kallon hotunan da ta yi a ƙauyen. Mansura ta shigo ta durƙusa a gabanta, murya ƙasa ƙasa ta ce, wai yaya Mansur ne ya ce in zo in kira mashi, yana ɗakin shi. San ta ya mutsa baki tana faɗar, ni kuma me zan masa? Mansura ta ce, wallahi ban sani ba, ni ma aiko ne yayi. San ta ja tsaki kafin ta ce, ki ce masa akwai abin da nake yi a nan ɗin shi yanzu. Mansura ta ɗan yi sukuti kamar ba za ta tafi ba, ganin Ihsan ba ta ma san Allah ya ajiye ta a gurin ba yasa ta miƙe ta tafi. Bata ji nan ba sai ga ta dawo. Anti wai ya ce ki ce masa ki zo akwai Anti wai ya ce ki zo akwai magana da zai gaya miki. Ihsan ta dafo kai ta ɗago kai tana kallon Mansura, fuskar ta babu walwala kafin ta ce, ni ko me zan masa ne Ihsan? Ta ja wani gajeren tsaki kafin ta ce, ce masa gani nan zuwa. Mansura ta miƙe ta fice ta bar Ihsan na mita da kallo har ta ɓace. In baccin wulaƙanta mutum bai da daɗi da babu abin da zai sa ta je, dan a ganin ta babu haɗin kifi da gada. Tun da ta gan shi ma ita ta ga ta tsane shi, bai burge ta ba, musamman da ta lura da bakinsa da alama yana bankawa cikinsa hayaƙi, wataƙila ma ba za a rasa banka wiwi ba. Ta sake jin wani tsakin sannan ta miƙe ta gaba ƙofar ɗakin nasa ta hango sa, kasancewar ya yaye labulen ta hango shi zaune a saman kujerar da ke ɗaki. San ta shiga daga bakin ƙofar ta tsaya tare da faɗa, an ce kana kira na, gani. Mansur ya washe baki yana faɗar, ki zauna mana Ihsan mu gaisa, muna ƴan uwa amma a ce ba mu san juna ba. San ta girgiza kai tana faɗar, ai ba sai na zauna ba don yanzu za mu wuce. Muna jiran su Abba ne su dawo daga masallaci. Mansur ce, ni na sani Ihsan, amma ai na san zaki mamaki ki ce to ko kiran lafiya nake miki? To ba na abu ba ne wallahi, tunda na ganki na jikin kwanta mini shi yasa na ce dole in sanar da ke mu sasanta junan mu ayi yar gida. Dan ni dai wallahi kin mani, kuma kin ga na gama NCE ɗina yanzu haka mun je mun yi training ɗin Air Force kuma muna sa ran insha Allah za mu yi nasara. Ya kika ce? Tunda ya fara surutu na ta Isar ke kallon sa har ya kai.